Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina zaune bisa sallayar da na sallame sallar Magrib ina bitar maganganun Dada na ɗazu. Na yi zurfi cikin kogin tunanin da na faɗa shigowar Ummi ya sa ni dawowa duniyar zahiri. Tana daga tsaye take faɗin, "Adda, wai ki zo in ji Dada." Na miƙe a sanye na bi bayanta muka fito. Tana zaune a bisa tabarmar da ta shimfiɗa a filin tsakar gidan da ban daɗe da share shi ba. Na iske ta a kai sai da wa kaina mazauni kana ne mata sannu. Ta amsa tana zarcewa da faɗin, "Ki daina yawan zama ke kaɗai. Ki dinga fitowa, hakan zai rage miki damuwar da kike ciki, kin ji?" Na gyaɗa mata kaina daidai sa'ilin sallamar su Hamma suka sauka a kunnuwanmu, muka haɗe baki wajen amsa musu. Kana suka zauna suna yi wa Dada sannu da gida, fuskarta a washe take amsa musu ɗaya bayan ɗaya. Ƙirjina ya wani irin wawan bugu sanadin zancen da Dada ta sako cikin hirar. Sai ku yi wa ƙanwarku fatan alkhairi domin ta amince da auren Auwal. Da addu'ar Allah ya sanya alkhairi cikin wannan haɗi, ya kauda duk wani sharrin da ke tattare da shi. Amin ya Allah duk suka amsa da shi kafin Hamma Abubakar ya yi gyaran murya yana faɗin, "To yanzu tun da haka abin ya kasance sai mu ba wa Barista Aliyu haƙuri kenan. Allah ya bashi wacce ta fita." Ya kai aya yana tsayar da idanunsa a kan Hamma Ahmad da ya fara cewa, "Ni ma tunanin da nake yi kenan yanzu cikin raina. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu same shi. Na tabbatar insha Allahu zai fahimce mu domin mutum ne mai fahimta da karɓar uzuri a koyaushe. Haka ne, shi ma Allah ya masa zaɓi na alkhairi, tabbas ya kyautata a gare mu, ba zai taɓa goguwa cikin tarihin rayuwarmu ba. Sai mu sanar da su Baffa halin da ake ciki." Tsam na miƙe ina jin hawaye suna taruwar mana a cikin idaniyata sanadin zancen na Hamma Adnan. Na shige ɗaki tare da faɗawa kan katifar baccinmu na yi lif. Na gumshe idanuna tamkar mai bacci. Yau mafarkin da na da Abdulhamid ya bambanta da irin wanda na saba yi. A firgice na farka ina sakin salati da ƙarfi. Cikin duhun da ya yi wa ɗakin mamaye nake ƙarewa gefe da gefe na kallo. Na tabbatar da cewa a duniya nake kafin na fashe da kuka. Abdulhamid na gani cikin baccina yana mai bani umarnin auren Auwal. Na durƙushe a gabansa ina kuka, ya sa hannu ya ɗago ni yana share mini hawaye. Fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi ya buɗe bakin shi yana furta mini kalmar yana so na. Kwatsam na farka. Sosai nake kuka kafin na tashi da ƙyar saboda nauyin da jikina ya yi mini. Na rarrabi wayata na kunna torchlight na fito waje na yi alwala kana na koma. Na fara gabatar da sallar nafila. Raka'a biyu ne na sallama na ɗaga hannuna sama sai dai na kasa cewa komi. Dole na shafa ina tawassali da sunayen Allah tsarkaka ya kawo mini sauƙi. Ya sa wannan auren ya zamto silar yankewar wahala a rayuwata. Ban samu bacci ba sai bayan da na yi sallar asubahi na kwanta ina fanshe baccin da ban yi ba. Kamar a mafarki na ji muryar Ummi tana kiran sunana. Na buɗe idona da ƙyar da babu komai a cikinsa face bacci da tarin gajiya. Na sauke a kanta kana na lumshe su. Dada ce ta ce a tashe ki rana ta yi. Na tashi na zauna ina sakin miƙa a lokaci guda ina karanto addu'ar tashi daga bacci, kamar yadda addinina na Islamu ya koyar da ni. Na buɗe idona tar na ce ina Dadar? Ta je ɗayan gidan su Baffa ne suka aiko kiranta. Suka aiko kiranta. Na maimaita zancen cikin sigar tambaya. Ta ɗaga mini kanta i da su Ashraf ma ta fita. Haka nan kawai na ji mummunar faɗuwar gaba tamkar wani abin yana dab da faruwa ko kuma ya riga da ya afku. Na miƙe na fito wanka na fara yi na shirya sannan na share mana ɗakin na gyara komai. Ina daga ɗakin ina sauke labulen taga na ji sallamar Dada da sauri na fito ina amsawa. Kin dawo? Na dawo Aishatu, ina kuma tafe da babban labari. Na yi sakake ina binta da kallo har ta zare hijabin da ke kanta. Ta rataye shi bisa igiya kana ta ɗaura da Zauna mu yi magana. Na ɗauko mana kujeru biyu muka zauna, tana fuskanta ta ta soma cewa, daga wajen su baffanku muke. Tun daren jiya yayyinki suka sanar da su hukuncin da kika yanke na auren Auwal. Tabbas sun yi matuƙar farin ciki sun kuma sa miki albarka sau babu adadi. Zancen da nake yi miki, a daren yau Auwal zai turo magabatansa a yi magana a ƙare. Kuma a yayin da suka ce dududu cikin sati 2 za a yi komai a gama. Ango ya ɗauki amaryarsa. A bayyane na sauke tagwayen ajiyar zuciya ina matse hannayena waje guda na rauro da ido ina cewa, Dada, don Allah ki roƙa mini su. A bar ɗaura auren sai nan da ɗan wani lokaci. Ke mai biyayya ce Aishatu. Ina miki umarni da ki ci gaba da yi musu biyayya, ba za ki taɓa taɓewa a rayuwa ba. Kuma sai kin ga ribar hakan. Har ki ƙalubalance su a kan lokacin da suka tsayar na bikin, domin ke ba lallai kin san abin da suka hango game da hakan ba. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da addu'a. Cikin sanyin jiki na amsa da to insha Allahu, na gode. To sai ki kira 'yan uwanki mata ki sanar da su, duk da na san za su ji ma a bakin mazajensu. Sai ku fara shirye-shirye, sati 2 kam ga mai rai ai kamar gobe ne. Ta furta yayin da take miƙewa ta shige ɗakinta ta bar ni dafe da goshina. Ina jin kaina tamkar zai tarwatse tsabar sarawar da yake yi mini. Sai da rana ya fara duka na kana na iya gusawa daga wajen. Har zan shige ɗakin su Ashraf suka shigo tare da Anwar. Yana riƙe da hannayensu. Ganin su ya tilasta mini dakatawa, suka rugo gare ni suna nuna mana alawar da ya saya musu. Na ƙirƙiro murmushi na dasa a fuskata. Yayin da nake kallon su na ce, sai ki yi mishi godiya da addu'ar Allah ya ƙara buɗi. Mun yi, ga na Anty Ummi ma Ashfat. Ya faɗa da ido ne masa nuni da cewar Ummin na ɗaki, suka nufi ɗakin dukkansu. Na ɗago kaina idanunmu suka sarƙafe cikin na juna ni da Anwar. Ya azamar ɗauke nasa. Yana zuba dukkan hannayensa cikin aljihunsa, kansa a ƙasa ya ce, ina taya ki murna saka ranar aurenki da aka yi a karo na biyu. Allah ya sanya alkhairi. Na sanar da idanuna, amin ya Allah. Daman ina son mu yi magana idan ka samu lokaci. Murmushi kawai ya saki, ya sa kai ya fice, na raka shi da ido har sai da ya fice. Ɗaki na zauna, duk da hayaniyar da su Ummi suke yi bai hana ni faɗawa duniyar tunanin da na fi samun natsuwa a cikin shi ba. Ƙarar rurin da wayata ya soma yi shi ya fargar da ni tare da yin nasarar dawowa da ni cikin duniyar zahiri. Na amshi wayar da Ummi take miƙo mini. Sai da gabana ya faɗi ganin sunan Asiya ya bayyana cikin sikirin ɗin wayar. Sai da kiran ya kusa tsinkewa kana na ɗaga tare da karawa a kunnena. Alhamdulillah, alhamdulillah Aisha. Mun gode sosai. Wallahi ba mu da kalmomin da za mu yi amfani da shi ni da mijina wajen gode miki na amsar wannan ƙudurin namun da kika yi. Mun gode. Ta furta cikin ƙololuwar farin cikin da ya bayyana har cikin muryarta. Sai da na sauke numfashi kana na ce, ki gode wa Allah domin shi ya ƙaddara faruwar hakan. Haka ne kam, muna gode wa Allah. Gobe insha Allahu zan zo za mu tattauna. Jikina a mace na ce, gobe ina son zuwa wajen Umma, sai dai ki zo da daddare. Shi kenan, Allah ya kai mu. A taƙaice na amsa da amin, ban tsaya yin wani dogon zance ba na datse kiran ina ajiye wayar, saƙonta yana shigowa. Tana shaida mini zuwan magabatan Auwal da kuma jaddada mini cewar na caɓa ado domin ganawa da shi a daren na yau. Kaina kawai na jijjiga bayan na gama karanta saƙon na mayar da wayar. Na ajiye a gefe guda. Sai can na kira Adda Azima na sanar da ita komai da zuwan da zan yi gobe mu yi magana da Umma. Ta yi ta min fatan alkhairi da tarin addu'o'i, da haka muka yi sallama. Ɗan maganar da muka yi sai na ji har raina ya sanyaya. Haka na ƙarar da wunin wannan ranar cikin matsanancin fargaba da faɗuwar gaba. Ina tuna ranar da magabatan Abdulhamid suka zo gidanmu da irin zancen da muka yi da shi a ranar. Da yammaci su Baffa suka aiko Ummi ta kira na, na saka hijabi na na je tare da gurfana a gabansu. Duk suka yi shiru sai can Baba Alhaji ya kawar da shirin ta hanyar soma faɗin, mun zanta da yayyinki daren jiya, sannan safiyar yau mun yi magana da dadarku a kan zancen aurenki da Auwal. Tabbas mun ga cancantarsa.
Muna fata da yaƙinin kuma insha Allahu zai riƙe ki bisa amana da kuma kulawa da dukkan haƙƙoƙinki. Daren yau iyayensa za su zo kuma insha Allahu dududu lokacin da za a sanya ba zai wuce sati 2 ba. Don haka abin da muke so da ke, idan Allah ya tabbatar da wannan auren Aishatu, ki sani ibada kika je, aljannar ki za ki nema. Gidan aure ba gidan hutu da holewa ba ne kamar yadda da yawan matan zamani suke ɗauka, gida ne da ake neman aljanna a cikinsa. Ya tsagaita tare da yin gyaran murya, kana ya ɗaura da ki riƙe matarsa tamkar 'yar uwar da kuka fito ciki ɗaya da ita. Ina yi miki gargaɗi da kar ki kuskura shaiɗan ya yi galaba a kanki ki cutar da ita. Kar ki bari wani ko wata ya baƙanta mata a idanunki. Har ki mance irin alkhairin da ta yi miki a rayuwa. Aikata hakan yana daidai da saɓa mana, saɓawa mafi muni. Jikina gaba ɗaya ya yi sanyi galau ba kaɗan ba, furucin na Baba Alhaji ya kashe mini jiki. Na kasa ɗago kaina saboda nauyin haɗa ido da su da nake ji, a hakan na soma cewa insha Allahu na yi muku alƙawarin zama lafiya da Asiya a cikin gidan Auwal. Ba zan taɓa wulaƙanta ta ko kuma a haɗa kai da ni a wulaƙanta ta ba. Zan mu'amalance ta tamkar 'yar uwar da muka fito ciki ɗaya da ita. Ba zan taɓa ba ku kunya ba. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya haɗa kawunanku waje guda. Suka haɗe baki wajen furtawa, fuskokinsu yana bayyanar da farin cikin da ke dunƙule a cikin zukatansu. Albarka suka ci gaba da sanya mini tamkar za su yi aron baki, haka na baro gidan. Bayan na nemi izinin zuwa gidan Adda Azima wayewar gobe, idan Allah ya nufa muna cikin rayayyu. Suka bani izinin. Bayan na yi sallar isha'i na zauna zaman jiran dawowar Anwar har na fara bacci na ji dawowarsa. Na leko ina faɗin yau ina samu Abubakar fa. Yaya Auwal sun zo suna can tare da su. Da su Baffa suna tattaunawa da su. Na jinjina kaina yayin da nake karasowa na zauna a kan tabarma muna fuskantar juna da shi. Bai ce da ni komai ba har sai da ya kammala cin abincin da yake yi. Ummi ta zo ta ɗauke kwanukan har ta tashi. Har ta tashi na dakatar da ita da cewa wai yaushe za ku koma makaranta ne ke kam? Ta ɗaga kanta alamar tunani kana ta ce sai fa an shiga sabon shekara tukunna. Su Ummi manya. Allah ya kai mu sabuwar shekarar. Ta yi farfari da idanunta tare da cewa amin, ta wuce ta kai kwanukan kicin. Na tashi su Ashraf da suka fara bacci a wajen suka shige ɗakin dukkansu. Amaryar nan da sati 2, wane shirye-shiryen kike yi ne? Muryar Anwar ta yi wa ƙofofin kunnuwana dirar mikiyar da ya sa ni kallon shi ta wutsiyar ido. Kana na ce, Zancen kake so wa 'yanci da kuturu ya iyali. Ya saki murmushi kafin ya soma cewa ko akwai kuskure a cikin zancen nawa ne? Na yi masa shiru, hakan ya sanya shi ɗaurawa da ina jinki. Ba ni labari ya aka yi. Na furzar da iska daga bakina kafin na samu zarafin cewa iyayenmu gaba ɗaya sun nuna suna ƙaunar a yi wannan abin. Suna da kyakkyawan yaƙinin hakan zai zamto maslaha a kan abubuwa masu yawan gaske. Wannan dalilin ya sanya na amince don na faranta musu rai. Haka ne, Auwal ya cancanta. Sai dai na so a ce zuciyarki ta yi tuni game da wannan masoyin da ya so ki da dukkan zuciyarsa yake kuma dakon son ki har yanzu. Aishatu, zan so ki buɗe domin gane masoyinki na gaskiya. Saroro na ina kallon sa da ido da hanci da kuma baki har ya ƙarƙare zancen. Ban gano inda ya nufa ba. Anwar, waye masoyina na gaskiya? Ban gane abin da kake nufi ba, ka bar ni cikin duhu. Ba sai na faɗa miki ba, amma idan kika fara kallon abubuwa da zuciyarki ba da idanunki ba, tabbas za ki fahimci wanda ya fi dacewa da ke. Bai bani damar cewa komai ba ya miƙe ya bar ni bakina cike da tarin tambayoyi. Na daɗe zaune a wajen kafin na tashi na shige ɗaki. Baccina na ranar ragagge ne, ina yin sallar asubahi na fito na kama wasu ayyukan. Kafin 8 ɗin safe na kammala komai. Ganin har wannan lokacin da bata fito ba ya sa ni shiga ɗakinta. Tana kwance na iske ta, na zauna kusa da ita sannan na soma kiran sunanta a hankali. Sai da na yi sau huɗu sannan ta buɗe idonta tana sakin miƙa da salati a haɗe. Sai da ta tashi ta zauna kana na gaishe ta ta amsa mini. Na ci gaba da cewa daman na ga shiru ne baki fito ba har wannan lokacin. Shine na ce bari na zo na duba ko lafiya.
Ta matsatsake idanunta, kin ganni nan wallahi daren jiya da matsanancin ciwon haƙori na kwana. Ban san ma bacci ba, ban samu ma bacci ba sai gabanin asubahi. Subhanallahi, kai sannu, Allah ya sauwaƙe. Amin amin ya Allah, kun tashi lafiya? Na gyaɗa kaina, lafiya ƙalau, ko kokon da na dama zan kawo miki. Bar shi, bana jin zan iya shan komai. Ta furta tana dafe kuncinta cike da tausayi. Na ce to ko wani abin za a dafa miki? Ki huta abinki, bana buƙatar komai. To shikenan, Allah ya ƙara lafiya. Na furta ina ƙoƙarin miƙewa da nufin barin cikin ɗakin, ta dakatar da ni da faɗin kin yi shirin zuwa wajen umman nakun ne? Yanzun kam sai dai gobe ko jibi tunda ba kya jin daɗi. Ta yi hanzarin faɗin a'a ba za a yi haka ba, ki shirya ki je yau yanda kika tsara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.